Gare mu risk takers, wanda ke da ra'ayi gare ka, in baka da ra'ayi babu dole. Mutane da dama sun mun magana dalilin yin wannan bidiyon. Wata baiwar Allah ta ce da Allah in musu bidiyo, shi ne kuma zan yi. Amma group ɗinmu ne na risk. Na gaya muku ina yin risk amma bana tura wa mutane. A baya ina yi, ina bidiyo, amma kuma yanzu na zo zan sake yin bidiyo. Amma in ka ji ko kin ji, lallai wannan risk ne, amma tabbas akwai alkhairai da yawa ma, shi yasa na yadda zan yi wannan bidiyon. Abin da ake farawa da shi ₦2,500, minimum abin da ake cirewa daga ₦1,200 ne, amma tabbas ana samun kuɗi fiye da yadda kuke tunani. In ka sa kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci ka dawo da kuɗinka, amma fa risk ne, sai mu kiyaye. Da Allah ku kalli bidiyon nan ku ga yadda ake yi. Wanda ya tura maka da link ɗin, ba wai nawa ba, wanda ya tura ma ya gayyace ka ya gaya ma gaskiya risk ne, ga link ɗin da za ka danna. Muddin ka shiga wannan tsarin, na tabbatar in ka shiga da wuri, kai mai wayo ne, za ka samu kuɗi sosai. Bayan ka danna link ɗin, za a ce ka sa number wayanka, amma za su cire zeron farko. Kai ko da ka sa number ka complete, sai ka sa password, ka ƙara maimaita password ɗin. Sai me kuma? Sai ka zo nan ka kalli wannan nambobin 2758, ka sa su a nan. Kai za ka ga irin naka nambobin a nan, sai ka kalle su ka rubuta su a nan. Kawai sai ka danna register. Kana danna register zai kawo ka nan. Idan ka danna register nan zai kawo ka. Za ga wannan bayanan, ka karanta in kana da dama. Za ga sun baka kyautar ₦300, welcome bonus ne saboda ka yi rajista da kamfaninsu. Sai ka danna OK, ga shi nan a ƙasa kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna OK, to ya za ka samu kuɗi kuma ya za ka sa kuɗi a cikin wannan tsarin? Kamun a fara komai, ku duba wannan ƙasa, ga wasu alamomi nan: home, product, team, mine. Nan bayananka ne, nan idan ka gayyato mutane, nan kuma inda za ka ga package package ɗin abubuwan da suke. Bari mu danna shi mu shiga ku gani. Bayan na danna product, ku duba ku gani. Matakin farko shine aka ce idan ka sa ₦2,500, kullum nawa za ka na samu? Kullum za su na baka 625 kullum kullum. Ka yi lissafi kwana nawa za ka dawo da kuɗinka. Total ɗinsu 40,000 ne za ka samu total. Ku duba wannan, idan ka sa 6,500, suka ce kullum za su na baka ₦1,700 da naira 15. Mun fahimta ai. Kowane gashi nan, kowane gashi nan. Sai ka zaɓi wanda kake so, amma kamun ka zaɓa sai ka sa kuɗi sun shigo a account ɗinka. Ya za ka yi ka sa kuɗi? Ka yi wanda kake so. Ga su nan dai kuna gani kowane. Na ƙarshen gashi nan. Kun gani? Idan ka sa 480,000. Ban fa ce ku sa ba, bayani nake yi. Deposit what you can afford to lose on this business. It is risk. Totally risk. Maganan gaskiya kenan. Duk yadda suka jima, wata rana za a neme su babu su. Saboda suna ba da riba sosai. Duk abin da suke ba da riba sosai kuma aka ce maka naira ce, to lallai za a samu alkhairi, amma fa za a neme su a rasa. Kun ga na muku wannan bayanin me ra'ayi. Yanzu a fara da kaina. Ni da na yi wannan bidiyon ko ni yanzu zan sa kuɗi, za ku gani. Misali ba gashi ba? To yanzu zan zo nan home. Na dawo gida, fuskan gida. In ka dawo nuna ma bayanan nan, za ka iya cancel ka yi haka OK. To yanda za ka yi kamun ma in sa kuɗi, ku danna wannan. In kun danna shi sai ku sanya account number ɗinku, za a ce muku add. Misali bari in ɗan taɓa shi. In ka danna shi, to in ka zo nan ya yi ma bayani ai minimum withdraw gashi nan 1,200, sannan suna charging tax ɗinsu na 5%. To nan sai ka yi select bank. Mun fahimta ai. To wurin nan in baka sa bank ba, sai ka zo nan ka yi adding. Ni na riga na sa Opay nawa. Mun fahimta. In ka danna add ɗin nan da kuke gani, zai kai ka yadda za ka zaɓi bankin ka, ka sa sunanka, kowa ya fahimci wannan gurin. Ka sa sunanka, bari in ƙara nuna mana don na san wasu za su yi tambaya a wannan fannin. Za ka zo wurin withdraw kamar yadda kuke gani, ka danna. In ya zo da kai nan inda aka ce maka ka zaɓi bankin ka, sai ka danna add ɗin nan. Mun fahimta, gashi nan. In ka danna shi kamar haka, sai ka zo ka zaɓi bankin ka da kuma sunanka, ka sa account number ka, sai ka danna wannan add ɗin. Shikenan abin da za ka yi. Duk lokacin da ka tashi withdraw, withdraw ɗinsu sun ce 24 hours ne. Mun gane? To bari mu zo yanzu ya ake sa kuɗi ga wanda ke da ra'ayi, but it's risk. In za ka sa kuɗi, za ka zo ka danna wannan recharge. Ga alamu nan, kun gani? Recharge. Sai mu danna shi kamar haka. Kana danna recharge zai rubuta amount a nan. Yanzu ni zan sa 15,000.
Risk ne, risk ne. Kada ka ga mutum ya sa abin da kai ma don ka samu ne ka sa ƙarfinka, don za su iya guduwa. Amma ban ce ga lokaci ba, amma muddin yanzu dai gaskiya halin da ake ciki ana samun kuɗi sosai. Shi yasa ni ma na shiga na yi taking risk ɗin. Sai in danna 15,000 kamar yadda kuke gani. Kana danna, sai ka zo nan ka danna recharge, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wani lokacin wasu in mun ce musu ga risk, sai su ga kamar wai mun tura ne don referral, mu ba mu sa namu kuɗin ba. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi, sai ka kwafi account number nasu. Ga sunan bankin su nan, Sterling Bank ko? To yanzu zan kwafa. Na kwafi account number kamar yadda kuke gani, sai in je banki na in yi musu transfer. Yanzu mai gani, gashi na tura musu 15,000 ta Opay. To bayan ka tura kuɗin, sai ka koma can ciki, gashi nan wannan website, sai ka zo ka danna wannan cewa "I have made a payment". Ka riga da ka sa kuɗin kamar haka da kuke gani. Gashi na riga na nuna musu. Kun ga me suka ce mana? Ya ɗan yi abun nan ne, ya yi girma sosai. Gashi nan sun ce min, gashi nan, "Your order has been paid successfully." Sun gani kenan. Sai ka zo in naka kai ma nuna ma irin haka, ga alaman cancel nan ko? Na riga na biya, ya ɗan girma ne, ya cika wayan yadda suka tsara shi. Kun ga, sai mu dawo baya kamar yadda kuke gani. To sai in ɗan yi refresh. In ma bai zo da wuri ba, za ka jira su. To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi yanzu ga kuɗin sun shigo, 15,300 welcoming bonus. Kun ga instant na sa kuɗi ya shigo. Sai in zo in danna kan product. Allah ya sa mun gan shi. Gashi nan product ɗin nan. Ina danna shi kamar haka, sai in je dama package na ce na 15,000 zan yi. Kun ga gashi nan. Nawa suka ce za su bani daily? Ga abin da suka ce za su bada, 4,200 daily. Sai ka buga kwana nawa zan dawo da kuɗina. Sai in zo in danna shi haka in yi buy ɗin shi. Kun gani? Daily income abin da zan samu, total abin da suka ce za ka iya samu 273,000 risk. Ina ƙara maimaita mana. Sai in zo in danna musu confirm ko cewa eh, na aminta. Gashi nan, kun gani, successful. Yanzu na riga da kuma in ka ga dama sun ce kana iya ƙara sayen shi, shi wannan na 15,000, saboda increasing kuɗinka. Kaga 30,000 kenan. Kaga sai kasance kana samun 8,400 in kai doubling ɗin shi. Risk. Ina ta maimaita mana. Yanzu zan dawo baya. Za ku ga ina kuɗin nawa. Kun gani? Babu su. Me ya rage? 300 welcoming bonus. Shikenan. In ka ga dama kai kana iya taking risk, kar ka gayyaci kowa, iyakanka kanka. To wannan shine yadda wannan business ɗin yake. Ba wani aiki da ake a cikinsu. To Allah ya datar da mu, ya kare mu, ya ci gaba da bamu alkhairai, ya tsare mu daga asarori. Amma wannan za a ɗan jima ana yi gaskiya. Bidiyo ne don in nuna yadda ake, shi yasa har na sa kuɗin. Allah ya datar da mu. Fatan alkhairi maza da mata. Ɗan Giske na kowa. Neman ƙarin bayani, 07069770 935.